Sanatan Sokoto ta Tsakiya Aliyu Magatakarda Wamakko ya yi kira ga musulmin Najeriya da su riƙa nuna halin dattako da tausayi lokacin da suke mu'amala da mabiya wasu addinai. Sanata Wamakko yana jawabi ne a wajen naɗin limamin Tambaranga Malam Umar Tambaranga a gundumar Gumburawa ta ƙaramar hukumar Wamako, inda daga can ne Ruth Manu ta aiko mana da wannan rahoto. Sanata Wamako, wanda wani tsohon ɗan majalisar wakilai Sa'idu Muhammad Gumburawa ya wakilta, ya ce samun haɗin kan ƙasa shine jigon inganta 'yan uwantakewa da ƙaunar juna tsakanin mabiya addinai da kuma ƙabilu daban-daban. Sanatan ya kawo hanyoyi huɗu da za su kawo haɗin kai da haƙuri da juna tsakanin mabiya addinai. Waɗannan hanyoyin su ne zumunci da kaucewa nuna wa juna ƙabilanci da auratayya da tabbatar da tafarki mai kyau. Ya ce bai dace ba yadda wasu makirai ke ɓata wa musulunci suna a kafofin sadarwa, inda ya yi kira da a yi hattara.
Don haka shi yasa nace idan za a yi abu a tsaya tsakani da Allah tun da farin ai abin da ya kamata. Saboda kauce ma hanya shi ka sa matsaloli su abu. Waɗanda ya zan halin mu yanzu wannan gwamnati ta mai girma Ahmad Aliyu ƙarƙashin jagorancin mai girma Sanata a Aliyu Wamakko, a sarkin yamman Sokoto, sarkin yamman daular Usmaniyya. A shirye ake ko a shirye muke muka tabbata cewa duk abin da za a yi gwargwado an kamanta gaskiya. Wannan gwamnati insha Allahu za ta kula da hakimai da masarautu, za ta kula da malamai da sauran wasu al'amura sun ga shahi haƙƙin jama'a wanda sun ka dora ma gwamnati.
Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya tunatar da malaman addinin Musulunci gudunmuwar da ya kamata su bayar, waɗanda suka hada da aza jama'a ga hanyar tsira da ƙarfafa ma mutane karatun Alƙur'ani, duƙufa ga bincike-bincike a kan tarihin Musulunci, a dage wajen buga littattafai da ƙasidu, a ci gaba da karantar da ɗalibai Musulunci, sannan da yin sharhi da yi wa jama'a tiryan-tiryan game da shari'a da fatawoyi saboda su ne hujjoji. Haka kuma Sanato Wamako ya yi kira ga musulmi su tashi tsaye su nemi ilimi don gyara dangantakar su da Ubangiji. A nasa jawabi, sarkin rafin Gumburawa Alhaji Bello Umaru Mai Gona, wanda durumbin Gumburawa Abdullahi S. Rafi ya wakilta, ya yi kira ga sabon limamin Tambaranga Malam Umaru Tambaranga ya yi aikinsa na limanci tsakani da Allah, yana mai cewa fadarsa ta naɗa shi ne saboda cancanta. Sauran da suka yi jawabi sun haɗa da magajin Tambaranga Alhaji Dan Umaru da sarkin malamai Sheikh Abubakar da sauransu. Sabon limamin Tambaranga Malam Umaru Tambaranga ya gode wa Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko akan gudunmuwar shi ga naɗin da sarkin rafin Gumburawa Alhaji Bello Umaru Mai Gona da magajin Tambaranga Alhaji Dan Umaru da Sani Dalla Dalla da Saddaunar Ɗunɗaye Labaran Lumu Ɗunɗaye da Alhaji Umaru Lala Tambaranga da Alhaji Bega Tambaranga da kuma makaman Ɗunɗaye Abubakar A. Shehu Yaurawa daga Tambaranga, gundumar Gumburawa, ƙaramar hukumar Wamako ta jihar Sokoto. Ni ce Ruth Manu daga kamfanin ɗan wasa Movies Sokoto.